Mutum ne yake da mata guda biyu a gida ɗaya. Abokin shi zai zo ziyara, sai ya kawo tsaraba. Ya yi tsarabar leda biyu, kuma aka yi su kaso daidai wa daida. Duk abin da aka sa a wannan leda an sa ma wannan leda. Shin malam, ya halatta a sake rage na amarya a ƙara wa uwar gida, domin su uwar gidan sun fi su amaryar yawa?
Eh to, ai shi wanda ya kyauta ba haƙƙi ba ne ya adalci a wajen kyautar da zai yi. Adalci namiji ne, kuma ba miji ya ba ma kyautar ba, su matan gida ya ba ma, ya ce ga na wance, ga na wance. Saboda haka a lizumta kan cewar sai an sake rabon an ba ma uwar gida ƙari akan nata kasan, wannan a lizumta abin da bai lizumta ba ne. Wato an tilasta shi ko kuma an tilasta mai gida ya abin da kan cewa ba wajibinsa ba ne, ai ba majalinsa ba ne, tunda ba shi ne ya wannan rabo ba. Ni na ba sharaɗi ba ne a ce sai an yi wannan. Shi miji shine aka sanya shi ya adalci a cikin abubuwan da zai yi tsakanin matansa, amma wanda zai zo ya musu ihsani, ai ba wannan maganar a kansa. Kamar yadda aka ruwaito ne na matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suka kai kuka, suka ce sai na Fatima ta yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam magana kan cewa ai musu adalci, mutane suna karda don lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wajen Aisha sai su kawo kyaututtuka da suke masa. To suna so kowa ma a rinƙa masa koyaushe ma, ba sai lallai a wajen Aisha ba, a rinƙa masa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karɓi magana su tunda ba abu ne wanda yake da alaka da kan kansa ba, wanda shi za a ce sai ya adalci, abu ne wanda yake waɗansu za su.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.